Shugaban ɗariƙar mu a siyasance, Injiniya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sai godiya.
Murnar barka da sallah.
Sai godiya.
Tare da mai girma zaɓaɓɓen gwamnanmu, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa kuma da Aminu Abdulsalam. Muna son mu yi amfani da wannan dama, ɗaukacin 'yan majalisar mu da sanatocin mu na tarayya, tare da 'yan majalisar mu na jiha da kwamishinonin mu da dukkanin ɗaukacin 'yan Kwankwasiya da al'ummar jihar Kano, 'yan kishin ƙasa wanda ba sa cuce-cuce a cikin aljihunansu, wanda suka tsaya domin tabbatar da cin haƙƙinsu ba haƙƙin al'umma ba. Muna yi wa kowa da kowa barka da sallah. Duk wanda ya zo wannan taro da wanda suke jin mu a rediyo, muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnati tamu ta zama nan da shekara ɗaya kowa a jihar Kano zai zama ɗan Kwankwasiya. Muna roƙon Allah, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya ci gaba da riƙe hannunka akan wannan gwamnati. Allah, dukkanin wata fitina da za ta haɗa ka da jagoranmu, tunda babu ita, Allah kar ka kawo ta. Allah ka tabbatar da haɗin kai da amana a tsakaninku. Mu ma kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ba mu ikon biyayya a gare ku. Kafin miƙa abin magana, ina son yi amfani da wannan dama domin gabatar da abokina, amini na, Abba na Abba. Ka ci halak Abba, baka ci banza ba. Mutumin da duk daga Oscar a kusa da ni, wanda aka kama mutanenmu da yawa, an kakkama su, an ɗaure su, wasu sun bar garin nan ba don koma ba saboda wannan aƙida ta wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya a siyasance. Mun gode wa Allah. Cikin mawaƙanmu ma wasu ga suna faɗa shekara 5, shekara 6. To ai mawaƙa banda ku da mu 'yan fim, shi kansa jagoranmu shekararsa nawa an hana shigowa wannan gari nashi. To mun gode wa Allah a yanda yanzu gari ya koma nashi, gari ya koma namu. Mu gudunmawa da zamu bayar, mu yi addu'a, kuma mu bi ta hanyar da zamu bi dan kar mu jawo wannan gwamnati abin magana. Dan Allah dan Annabi, da mawaƙanmu da 'yan fim ɗinmu, mu zauna lafiya, mu yi abin da zamu jawo wannan gwamnati albarka, ba abin magana ba. Muna godiya. Abba, me za ka
Sai godiya.
Sai godiya.
Sai godiya.
Sai godiya.
Sai godiya.
Sai godiya.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Najeriya. Kano.
Sai Abba.
Kano.
Sai Abba.
Madugu, ga saƙonmu. Kannywood ɗungurungum suna yi maka da kai da jagora gwamnanmu Abba Gida Gida barka da sallah. Sannan kuma wannan karas ɗin da suka shigo da shi garin nan da wanda yake garin nan, Madugu, ka sani mun taune shi ras, mun tattaune su duka, babu wanda ya saura. Yanzu saura na jihohi, jihohi, jihohi 2027. Da wannan nake cewa duk wanda yake filin nan ya ɗaga hularsa domin mu nuna wa Madugu cewa mun kore su da jan kati, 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 mun kore su da jan kati. Kowa ma da hularsa. Eh, sai godiya, sai godiya. Me muka yi musu? Koro koro wala.
Za mu yi amfani da wannan dama ga baki mu za mu je gaban jagora domin mu yi gaisuwa. Amma da Allah a yi haƙuri, kun san shi ɗan fim irin duk inda muka haɗu, ko babu komai sai an yi dariya. Rabi'u Daushe, yanzu idan da a ce kai ne gwamnan jihar Kano a matsayin ya za ka ji?
Kai, kaka kara kaka, ikon Allah. Tashin farko dai na tsaya na yi shiru, na zulumin ta ina za fara sakar man jiniya tukunna. Ba man magana jiniya, su koma gefe guda su zauna. Tashin farko da a ce ni ne mai girma sabon zababben gwamnan jihar Kano, Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Ranar farko da na je ofis, zan cire babban riga ta, sai na ajiye ta a gefe guda. Sai mai alwala na yi sallah raka'a biyu, nafila kenan. Sai roƙi Allah maɗaukakin sarki. Wannan rana ita ce ranar da na shiga ofis a matsayina na sabon gwamnan jihar Kano. Sai na roƙi Allah maɗaukakin sarki, na ce, Allah, ga jihar Kano, daman taka ce, kafi ni saninta, ba ni da wata iyawa face iyawarka. Allah, ka iya mun a matsayina na sabon gwamnan jihar Kano. Ka ga magana ta biyu, a matsayina na sabon gwamnan jihar Kano, sai na tsaya mai nazari mai shiru, sai na ce, ina telolin babbar riga suke? Telolin babbar riga, zan ba ku shawara idan za ku ɗauka. Ni ban hana a yi babbar riga aljihu ba, amma idan za a yi mata aljihu, a yi mata ɗan madaidaici wanda bai fiye ɗauki girman ƙanƙanin batir ba.
Allah ku tafa ɗauke. Ina zuwa. Ina so yi amfani da wannan dama in kira sakataren mu na MOPPAN.